Arsenal ta ɗauki aron mai tsaron raga wato David Raya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford. Arsenal ta ɗauki mai tsaron ragan nan wato David Raya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford akan yarjejeniya zuwa ƙarshen kakar bana. Kuma bai Gunners ɗin zaɓin sayan ɗan wasan idan ya taka rawar gani. Raya mai shekaru 27 zai saka riga mai lamba 22 inda zai kalubalanci Aaron Ramsdale a gurbin mai tsaron raga na Arsenal. Ya buga wasanni 11 ba tare da ƙwallo ya shiga ragarsa ba a kakar da ta wuce, wanda Brentford ta yi ta tara a teburin Premier League. Gunners za ta buga Champions League a kakar nan a karan farko tun bayan shekarar 2017, wanda ta yi ta biyu a kakar da ta wuce. Raya ya saka hannu ne akan yarjejeniyar kaka biyu a Brentford da cewa za a iya tsawaita masa da watanni 12 idan ya taka rawar gani. Golan ya koma Brentford ne daga Blackburn a shekarar 2019 lokacin da ƙungiyar take Championship. Ya fara bugawa tawagar Spaniya ta mola a karawa sada zumunta da ta ci Albania 2-1 a cikin watan Maris ɗin shekarar 2022. Yana cikin wanda suka wakilci ƙasarsa a gasar kofin duniya wadda aka buga a shekarar 2022 a Qatar. Tottenham ta yi ƙoƙarin ɗaukar mai tsaron ragan domin maye gurbin ɗan wasanta wato har Hugo Lloris, amma ba ta samu damar ɗaukar golan ba. A watan nan dai Arsenal ta sayar da Matt Turner ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest, wanda ya fara buga mata wasan Premier League a ranar Asabar, inda aka tashi da ci 2-1.